Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Wallahi wannan ba mala'ika ba ne, ɗan Daudu ne, ɗan Daudun ma ɗan gidan rawa, babbar magana. Asiri ya tono a kan wanda aka fito ana bayyanawa yana ɗawafi a Ka'aba, aka bayyana cewa mala'ika ne, inda a yanzu haka labarin ya karaɗe social media. Haka zalika mutane da yawa sun ci karo da labarin. Kamar yadda a yanzu haka an binciko asalin wannan mutumin da aka bayyana cewa mala'ika ne, inda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda rahoton ya kasance. Domin a yanzu haka za ku ji cikakken tarihinsa a kan yadda rayuwarsa ta kasance, inda aka bayyana cewa tun lokacin da aka haife shi siffa biyu ne da shi, ma'ana siffan mace da namiji. Kamar yadda a yanzu haka dai za ku ji cikakken tarihin rayuwar wannan bawan Allah, kamar yadda a yanzu haka labarin cewa shi mala'ika ne ya karaɗe duniya. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a kwana-kwanan nan wani labari ya karaɗe kafofin sada zumunta akan wani bawan Allah wanda aka gan shi yana ɗawafi, inda aka bayyana cewa mala'ika ne, inda wani mutum ne ya fara fitowa ya yi bidiyo kamar haka.
Jama'a, ku tsaya ku ga abin mamaki. Anya wannan ba mala'ika bane Allah ya turo a siffan mutane domin Allah ya tabbatar wa da mutane cewa shi ubangijin halitta ne? Ni kan haka na ɗauka. Mutane da yawa sun ga bidiyon, wani a comment section yace sun haɗu a ɗakin Ka'aba, amma mutane kowa kallon shi yake yi. Da na kalli bidiyon nan sai na ji wani iri a jikina, wallahi na ji wani iri, wani irin abu ni da ban taɓa ji ba. Da na nuna ma mutane uku, kowa abin da yake faɗa wai anya ba mala'ika bane aka tura a siffan mutane? To zai iya yiwa, kar wani ya ce sabo ne, baka karatu, baka karatu, baka karanta sira. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai Isra'i, mala'ika Jibrilu da ya zo, Nana Fadima ta ganshi har ta koma ta ce ta ga wani kalan mutum, wani sifa da bata taɓa ganin kalan mutum mai kyau irin shi ba. Bari ku gani dai.
To mai sauraro, wannan mutumin shine ya fara fitowa ya fara kawo abin kafofin sada zumunta, inda mutane suka ɗauka suna ta yaɗawa. Kamar yadda a yanzu haka wani bawan Allah ya binciko gaskiyar lamari akan maganar cewa wai shin da gaske mala'ikan ne ko kuma mutum ne kamar kowa. Kamar yadda a yanzu haka shi ma ga cikakken bidiyon nasa ka saurara, domin za ka ji yadda ya bincike akan wannan bawan Allah kuma ya zaƙulo gaskiya ya bayyana wa mutane. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wato ba kwa sanin al'ummar mu tana cikin jahilci. Sai wani abu ya zo za ku gane mutanen mu akwai jahilci sosai. To shi wannan abin da Malam Muhammad ya kawo satin nan ake ta yama ɗiɗi. Shin za a iya ganin mala'ika? Tambayar ku muke. Shine amsa, za a iya ganin mala'ika. Shin mala'ika kyakkyawa ne ko mummuna? Shine mala'ika kyakkyawa ne. To ga wasu muka zan fito mana da su. Shi yasa ban yi ba magana akan farkon al'amarin sai a yanzu. Domin akwai hadisai da suke tabbatar da haka. Da farko a ƙasar Hausa, idan ka ga wani mutum ko wata mace mai kyau wadda ta tafiyar da hankalinka, sai ka ce kai, wance kaman aljana. To ku sani aljani mai muni ne, aljani ya fi komai muni. Sannan kai tsaye bari in dira a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito su gaba ɗaya, da kuma hadisin da Muslim ya ruwaito. Wani mutum ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga zuwan hi ba a san hi ba, baƙo ne. Kuma al'adar matafiyi za a ga kayan ka sun sha ƙura, kamar yadda a wancan zamanin, ba wannan zamanin namu ba ne, wanda mutum zai zo a cikin mota ko cikin jirgin sama kayan hifes har ma su fi wannan tufafin haske ta iya yiwa. To.
A wancan lokacin in dai kai baƙo ne, za a ganka tufafinka dishi-dishi. To shi kuma wannan mutumin tufafin hi fes da hi ya zo, kuma baƙo ne, ba a san shi ba. Daga zuwa irin gaisuwar hi ta bambanta da dukkanin al'adar zamanin, ba ma ita ba a ma taɓa yin irin ta ba. Da ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ya yi sallama, sai ya je wa manzan Allah kamar yadda wanzami yake yi wa yaro kaciya. Allah sa kun fahimta. Ya zo da gwiwoyin ya matso kusa, ga hi ga annabi, ya ɗora cinyar hi akan cinyar annabi, cinyoyin hi, ya haɗa jikin hi ya wannan da hi. Sahabbai suke ganin ikon Allah, suna ta mamaki. Wannan mutumin sai ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama farko, ya ce yaushe za a tahi alkiyama? Sai manzon Allah ya ce wanda ya tambayar, wanda aka tambaya bai kai bai wanda ya tambaya sani ba. Ma'ana annabi bai san lokacin da za a tahi alkiyama ba, ilimi ne na gaiba sai Allah. Ya mi tambayoyi na musulunci, sai wannan mutumin sai ya ce haka ne, gaskiya ne. Duk tambayar da ya mas, sai annabi ya bashi amsa. Sai wannan mutumin ya ce haka ne, gaskiya ne. To al'adar wanda ya tambaya ba zai ce gaskiya ba ne, sai dai ya ce na'am, ma'ana sai ya ce eh. A al'adar wanda ya tambaya, kaga ai bayani za a maza ya shiru, to shi kuma he ya ƙara jaddada zancen, ya ce gaskiya ne wannan magana taka. To wanda bai sani ba zai zo ya faɗa haka? Sahabbai suna ta mamaki. Da ya tahi ya tafi, shi manzon Allah ya san kowaye, sai ya ce ku bihi baya ku gano min. Suna zuwa suka rasa shi, ko sama ko ƙasa. Daga fitar shi ya kwana kalas, suka rasa shi. Sai da suka dawo, manzon Allah ya ce musu Jibrilu ne. Ashe sun ga Jibrilu ko ba su gan shi ba? Sun ga Jibrilu. Sannan menene zai sa idan ka ga mutum mai kyau kai masa zaton mala'ika ne? Ai Allah ya ba mu labari a cikin surati Yusuf, matan da suke yanke hannunsu ba su ma san suna yanka hannunsu ba, suka ce wai wannan mutum ne, wannan hede ya zama mala'ika, kai a mala'ikun ma shugabansu ne wannan, ma'ana Jibrilu kenan. Ma'ana kyan nahi a cikin mala'ikun ma na daban ne. To su kuma mala'iku Allah ya musu masu tsabar kyau ne. To ashe sannan akwai hadisi na Musulun wanda ya fitar da shi, wanda wani mutum ya tafi zumunci wajen ɗan uwanhi, sai suka haɗu da wani mutum, ya ce ina za ka kai bawan Allah, ina za ka? Ya ce wato zan je wajen wane ne mu gaisa a sadar da zumunci. Ya ce ba wani abu da kake ganin, wato ba wani abu da ya sa ka je zumuncin nan sai dan Allah? Ya ce eh, dan Allah. Ya ce to ni mala'ika ne, Allah ya ce in biyo ka in ce ya gafarta maka. To sannan a wannan zamanin namu akan iya ganin mala'ika? Amsa shine ba wanda ya isa ya kore, kuma ba wanda ya isa ya tabbatar maka da cewa mala'ika ka gani. Wato mala'ika idan ka gani a yanzu shine halitta ce mai tsabar kyau, za ka gani a siffa ta mutum wanda za ka kyautata mai cewa mala'ika ne, amma ba wanda zai ce ma wannan mala'ika ne sai manzan Allah. Duk duniya ba wanda zai ce wannan halittar da ka gani mala'ika ne, sai dai in ka mutu. Tabbas wanda ya mutu ya ce a wani ai ya mutu ya ga mala'ika, amma kai baka mutu to ba za a tabbatar maka da cewa mala'ika ka gani ba. Sai dai idan a zamanin annabi ne zai ce wannan mala'ika ka gani, domin akwai sahabban da sun ga manzan Allah. A yaƙin Uhud ma akwai wanda ya bi kafirai da gudu ya ga kawai an fidda musu kai, kuma ya ga mala'ikan kiri da kiri, annabi ya ce mala'iku ne. Sannan ba zai taɓa yiwa a ga Jibrila a wannan lokacin ba sai a daren Lailatul Qadari, lokacin da Allah ya ce tanazzalal mala'ikatu wa ruhu fiha, mala'iku suna sauka a wannan dare, ya ce wa ruhu, hadda mala'ika Jibrilu. To kenan shi wannan daren yana da daraja ne ta musamman, shi yasa mala'ika yake sauka. To amma a zamanin annabi a kowane lokaci mala'ika yakan iya sauka na wahayi. To a yanzu wahayi ya yanke. A yanzu a daren Lailatul Qadari ta iya yiwa ka iya ganin mala'ika, amma ba wanda ya sai tabbatar maka da cewa mala'ika ka gani Sai Annabi Muhammad, to wahayi ya yanke. Ashe duk wani mutum da ka gani mai kyau, to kana iya tunanin mala'ika ne wannan, musamman lokacin da ka gani tunaninka gaba ɗaya ya sauya na cewa wannan kamar ba ɗan adam ba ne. Magana da Malam Muhammad ba kuskure ba ce, ai ba sabon abu ba ne. To amma jahilai, kai kai kai, wannan ɗan daudu ne ya gani, wane ne ya zo ya ce mana mala'ika? Yau ya ce mala'ika ne, ba ya ce mala'ika ba, ya tabbatar da siffofi ne na mala'iku. Su ne mala'iku, su suna da kyau. Siffar mala'ika ita mai kyau ce, to shi yasa ya tabbatar da haka. Wallahi jahilci yana damun mutane. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa mu dace. Sai wani abu ya faru za ka tabbatar da cewa ana rudar kwakwalen mutane. Na ga mutane sun yi bidiyo dewa. To siffofin mala'iku ku ji, siffofi ne masu kyau, amma ba wanda ya sai tabbatar da cewa mala'ika ka gani sai annabi. To annabi baya na. Ta iya mutum ya ga mala'ika, ta iya mutum ba zai ga mala'ika ba. Yawwa, wannan shine gaskiya. Allah ka sa mu dace. Ko da a daren Lailatul Qadr ne, sai annabin yana raye ce ma wannan da ka gani Jibrili ne ka gani, ko kuma wani mala'ika daban. Mala'iku ashe suna sauka. Tanazzalal mala'ikatu, a daren mala'iku suna sauka. Ba wai dama ba sa sauka ba, amma suna sauka, mala'iku na rahama. To hihi gaban masu rahama ne, shi yasa hihi aka ware hida ba aka ce hadda Jibrilu. To kun ga ashe wato shi darajar Jibrilu ta daban ce, darajar Jibrilu ta daban ce. Allah ka samu dace, Allah ka rufa mana asiri. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ai ba abin tada jijiyar wuya bane. Kai ɗalibin ilimi da ka je ga to ai tuni an karantar da mu a baya. Ina wannan hadisin wata 2 ina jin da kwana 8 ko 7 na samu wannan hadisin na karanta shi, na wanda wannan mutumin da ya zo yake tambayar manzon Allah da bakin abubuwa ɗin da ba a san su ba. Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afuwan, na ce yaƙin Uhud, yaƙin Badar nake nufi. Masha Allah.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken wannan bidiyon, na san ka ji cikakken rahoto akan yadda lamarin ya kasance. A yanzu haka me za ka iya cewa akan wannan rahoton da ka saurara tun daga farko har ƙarshe akan lamarin? Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.